Adam A. Zango, fitaccen jarumin fina-finan Hausa, ya bayyana wa al'ummar duniya dalilinsa na ƙin yin aikin hajji har izuwa yanzu. Assalamu alaikum, ku danna mana subscribe a Arewa Light, ku yi liking, ku share. Wannan na zuwa ne bayan wata hira da i da gidan jaridar BBC. Ya bayyana musu cewa yana da matuƙar tsoron jirgin sama, wannan isa har yanzu bai taɓa yin aikin hajji ba. Sun masa tambayar ne a yayin da suke cewa ko ya taɓa zuwa wata ƙasa a duniya, ya ce ya taɓa zuwa, kuma yanzu ma an kawo masa tikiti na ƙasashe iri daban-daban, amma bai je ba saboda yana da tsoron jirgin sama yanda ya kamata. Ƙasar da na fi sha'awar zuwa a yanzu ita ce Saudiyya, amma ga shi tsoron jirgin sama ya hana ni in halarci Saudiyya. Lokacin da na hau jirgin sama na yi awa 5 a sama ba tare da na yi bacci ba saboda ina da matuƙar tsoron jirgin sama ne ya sa ko rintsawa ban ba har sai da na ga na sauka. To tun daga sannan ban ƙara hawa jirgin sama ba. Idan ina da wani buri bai fice in je Saudiyya ba, amma kuma tsoron jirgin sama, ko in ce tsananin tsoron jirgin sama, ya hana ni zuwa Saudiyya. Wannan ya ba wa mutane mamaki ƙwarai da gaske yanda jarumin ake ganin yanda yake taka role iri-iri a fina-finansa, kuma ga shi yanzu yana matuƙar tsoron jirgin sama. To ko menene ra'ayinku kan wannan? Arewa Light, danna subscribe da liking da share. Mun gode.